Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, ga wasu abubuwa guda biyar waɗanda ya kamata a ce duk wanda zaka riƙe ya zama makusanci ko kuma aboki a gare ka, a ce ya siffantu da waɗannan sifofin guda biyar. Abu na farko, duk wanda zaka riƙe shi ya zama aboki a gare ka ko kuma wani makusancinka, to ya kamata ya zama mutum ne wanda yake mai hankali.
1.
Domin babu alkhairi a cikin wato abotaka da mutumin da yake wawa. Domin zai nufi ma ya amfana da kai, amma saboda wautarsa sai ya je kuma ya je ya ƙare da cutar da. Abin da ake nufi da mutum mai hankali shine wanda zai iya fahimtar al'amura yanda suke da kansa, ko kuma idan an fahimtar da shi ya iya ganewa. Ma'ana ba mutum wanda yake bagidaje ba, ba mutumin da zai riƙa zama mai mummunan zato ba, ko kuma mutum wanda yake mai birkitacciyar fahimta. To irin wannan za a sha wahala wajen mu'amala da shi. To akwai buƙatar a ce mutum ne mai hankali wanda zai riƙa fahimtar al'amura. Kafin ka zo ka ce ai ga abin da ya sa ne kaza, baka da buƙatar ma haka, domin yana fahimtar yadda abubuwa suke, kuma ko da yaushe yana ɗaukan duk abin da kai a bisa ga mahanga mafi kyau. Ma'ana bai duba duk abin da kai a bisa ga mummunar mahanga ya ce zai kama ka da laifi. A'a, ko da yaushe yana duba maka mafita ne akan duk abin da kai. Ba laifi ba ne kai mu'amala da mutum ko ma mahaukaci ne ko ma yaya ne, amma me ya zamana wanda za ka ja a jikinka ko da yaushe a matsayin aboki ko wani makusanci wanda za ku yi sirri, ku rufe ƙofa, ku yi abubuwa, to lallai ya kamata a ce mutum ne mai hankali, mai zurfin fahimta, mai hangen nesa. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu shine ya zama wannan abokin da za ka riƙa ya zama yana da kyawawan ɗabi'u.
2.
Domin kyawawan ɗabi'u abu ne wanda yake mai muhimmanci a cikin abokantaka. Su kyawawan ɗabi'u wato su suke jawowa a yi sabo da juna, zuciyoyi su riƙa son juna. Sannan kuma duk inda ka ga an samu rabuwa, to lallai abin da yake jawo haka shine mai munanan ɗabi'u ne da wani ɓangare yake nunawa, sai ɗaya ɓangaren kuma ya kasa jurewa. Sakamakon dai munanan ɗabi'u ne za ka ga ana tare an zo an rabu. Amma kyawawan ɗabi'u suna jawo a so juna, kuma suna jawowa mai a riƙa wato samun ittifaƙi da juna a koda yaushe. Amma munanan ɗabi'u suna haifar da ƙiyayyar juna, suna haifar da wato yin nesa da juna. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da yafi nauyi akan ma'aunin bawa ranar alkiyama sama da wato kyawawan ɗabi'u. Abu na uku shine ya zama ba fasiki ba.
3.
Me fasikanci? Duk wanda ya aikata kaba'ira sau ɗaya, aikata wannan kaba'iran sau ɗaya ya mai da shi fasiki. Amma kuma idan mutum ya zamana ya ci gaba da aikata abin da yake sagira ne, ma'ana abin da bai kai girman kaba'ira ba na laifi, to wannan me yana mai da shi kuma fasiki. Ma'ana mutum ya ta yi kullum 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 ya ta yi, to wannan ma yana mai da shi fasiki. Amma idan mutum ya aikata kaba'ira sau ɗaya, in dai bai tuba ba, to aikata wannan kaba'iran ya mai da shi mai, ya mai da shi fasiki. Kamar misali zina ko shan giya da sauransu. Ƙananan laifuka kuma sun haɗa da irin yi magana da mace don ka ji daɗin muryarta, ko kuma irin kallon mata, ko irin mutum ya riƙa yi ba da dariya yana haɗawa da ƙarya don a ji daɗi, to duk dai irin wannan. Ko mutum ya zo ya kawo hotuna ya sassanya a ɗaki, duka wannan ƙananan zunubai ne. Amma dogewa a kansu yana mai da mutum fasiki. Na huɗu shine ya zama ba ɗan bid'a ba.
4.
Ka yi ƙoƙari ɗan uwa, duk wanda za ka yi mu'amala da shi ya zama mutum ne wanda yake yana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina nufin wai mutum dole wai sai sunansa ɗan izala ba ko ɗan salafiya ko kaza, la, ba haka nake nufi ba. Duk mutumin da ka tabbata cewa yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, shikenan khalas, wannan shine musulunci, kitabullah wa sunnat rasulih sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka tabbata ya zaɓi hanya ta bid'a ta zama ita ce hanyar da zai gudanar da addini, ya tafiyar da addini a kai, kuma ya tafi ya yi nisa baya jin kira, to wannan ka ajiye shi gefe. In mai karɓar nasiha ne ka masa nasiha, shikenan. Idan kuma ba mai karɓar nasiha ba ne ba, to gaskiya ɗan uwa bai kamata a ce ya zama wannan shine aboki a gare ka ba. Domin in ka ci gaba da abota da shi, to wala Allah ba mamaki kai ma ka a waye gari ka zo ka zama ɗan bid'a ba tare da ka sani ba. Allah ya kiyaye. Na biyar shine kar ya zama mutum ne mai mugun son duniya.
5.
Idan ba mutum ne mai mugun son duniya fa akwai matsala. Komai zai iya faruwa. Zai iya yin komai don ya samu kuɗi. A ciki har kai zai iya sallamar da kai. Zai iya zuwa a haɗa baki da shi a cutar da kai ko a cutar da wani naka don ya samu kuɗi.